Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 38. A washe garin ranar, Maha ta sanya aka sanja komai na ɓangaren AK, ta zuba ma Mira komai, designers masu rai da numfashi, wanda dama already ta riga da ta gama magananta da masu furnitures. Wata 'yar ƙwarya ƙwaryar walima suka haɗa da misalin ƙarfe 5 ɗin ranar. Yasu yasu suka yi walima, inda Mira ta sha ado da gwalagwalai. Gefe guda kuma ga wasu shegun kit masu shegen kyau da tsada, har set shida, kowace kalau ɗaya mai bakwai ce, haka ta haɗa kayan. Wanda kuɗaɗen da aka narka kawai wajen siyanta sai abin ya baku mamaki na gaske. Bare a zo kan uban kayan da aka zuba, wanda ya lashe kuɗi wajen kimanin billions of naira. Don ina ambatar kuɗin nan, ƙwaƙwalwar wasu ka iya juyewa, kawai ku yi image. Akwati set ɗaya ɗaya har bakwai, kana kowace set ɗaya tana ɗauke da guda bakwai. Sosai suka gudanar da taron walimar su cikin aminci da jin daɗi. Daga nan Mira aka danganta ta da ɓangaren AK. Kuka sosai ta yi kan ita fa ba za ta zauna a nan ba, sai dai ta koma wurin ko ita Mahaɗin ko Jesra. Sai da Maha ta mata jan ido, kana ta sadu da ta haƙura. Nigeria, Kano. Tun daga bakin shiga control room ɗin za ka fara jin hayaniya ta mutane daban-daban, sai dai wasu muryoyin sun fi wasu muryoyin yin sama. Lallai tabbas ya zama dole mu kawo ƙarshensa a cikin wannan tafiyar, domin duk aikin da muka fara ƙarshe shine yake ɓata mana. Da wannan baƙar zuciyarsa, to Allah na tuba ma, yanzu waye yake tsayawa ya yi ma mutane aikin tsakani da Allah? Su mutanen da kake fara karewa daga ƙarshe su ne masu kwaye ma baya, ba za su duba irin tarin halacci da sadaukarwar da ka musu ba. To duk me amfanin wannan? Kun ga kuwa, ƙwara ka tsaya ka mori ƙuruciyarka da lokacinka, amma ya zama dole mu kawo ƙarshen Kamal a wannan karon. DCP ya faɗi ransa na sake ƙuna, domin wani aiki da suke yi akan kes ɗin wata yarinya da aka yi mata fyaɗe. So kuma ɗan gidan mataimakin gwamna shi ne ya yi ma yarinyar fyaɗe, daga bisani kuma ya kashe ta. Shi ne fa iyayenta suka shigar da ƙara, su kuma gwamna da mataimakin gwamna suka baza kuɗi kan kar su yarda sunan ɗansu ya ɓace. Shi ne shi kuma Kamal ɗin ya jiƙa musu aiki ta hanyar fara binciken sirrin da ya fara. Kasancewar su ne gwamnati ya sanya tuni maganar ta shiga kunnuwan gwamna da mataimakin gwamna. Shi ne suka ba da umarnin a sheƙe shi kawai kai tsaye. Kamal Pub, kasancewar duk ranar yau bai fita ba ne, kasancewar hutu suka bashi na sati 2. Haka suka wuni ƙauna shi da mariyar shi, da kuma ombon ɗinsu da bai riga da ya zo ma duniyar ba. Kamar yanzu ma tana kwance kan ƙafafunsa, ba su jima da dawowa daga gidansu ba, da Kamal ɗin shi ya buƙaci da su je da kansa. Hannunsa yana kan cikinta da ya soma girma, ita ma ta ɗaura nata saman nasa, tana sakin ajiyar zuciya. Fuskanta ya ɗan shafa yana ajiye littafin Min Hajjil Muslim da ke hannunsa, yana gyara mata kwanciya a jikinsa. Kwana biyun nan fa duk Miss I ta damu da ai nata da son jikin nan nata sosai. Kawai ni ma na ji ina son hakan ne. Jikina ne nake jin duka babu daɗi a cikin kwanakin nan wallahi. Ga yawan faɗuwan gaba, duk sai na ji jikina ya yi sanyi sosai wallahi soyayya ta. Ta faɗi cikin raunin murya, har wasu guntun hawaye na sako mata. Wani ɗan guntun murmushi yayi yana faɗin ba wani nan, ke dai kawai son jikinki ne ya motsa dai ne madam. Sake ƙanƙame sa ta yi tana sakin kuka, kawai tare da faɗin Allah da gaske nake ba da wasa nake ba yaya Kamal. Samsam ba na jin daɗin jikina da yanayin, sai nake jin tamkar wani abu daga sashe na jikina ne ke shirin barina ko rabuwa da ni na har abada yaya. Ta yi maganar in serious hawaye na zubar mata, jin sunan yaya da ta ambata ne ya sanya shi ɗago kanta. Cikin wani tattausan sauti ya furta miye kuma na kukan. Kuka baya miki wuya ko Mrs. I? Na rasa dalilin da ke sanya min mata kuka. Kanta ta sake jijjigawa don ita kanta bata san dalilin ta na yin kukan ba. Kana ba za ta ce ga abin da yake sanya ta kukan ba. Hawayen fuskar ta ya shiga share mata yana faɗin to ba na son wannan kukan. Dan Allah ki min alƙawarin ba za ki sake wannan kukan ba. Addu'a ita ne maganin ko menene ba kuka ba. A duk sanda kika ji tsoro ko faɗuwar gaba, ba kukan ya kamata ki ba. Yi ƙoƙarin danne su da ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar yana samar da nutsuwa Mrs. I.
Ya yi maganar yana jin yadda gabansa ya buga a lokaci ɗaya, amma sai ya shanye hakan yana kawar da tunanin da ke son bijiro mai. Don ma gudun kada ta fahimci komai tattare da shi ne ya sanya shi miƙewa bayan ya gyara mata kwanciyarta, yana mai ce mata bara ya je mosque ya dawo, har yana tsokanar ta, wai kafin ya dawo ko da cikin ƙarfin hali ne ta ɗan shirya masa wani guntun girki sama-sama shi ma, ta soya mai wainar ƙwai da tea. Daga nan wanka ta yi ita ma ta gabatar da sallar isha'i, ta canza kayanta zuwa wasu riga da wando dogaye marasa nauyi sosai sky blue. Falon ta koma tana zaman jiran ya shigo. Babu jimawa kuwa sai gashi ya dawo. Daga zaunen da take ya cira ta ita da cikin da ke jikinta, yana zaunawa mazaunin da take, ya ɗaura ta kan kafafunsa ita kuma. Da kafan shi ya yi amfani wajen janyo dining ɗin da ta gama shirya mai dinner. Haɓarta ya ɗago tare da kallon cikin tsakiyar idanunta da ke azabtar da shi. Me, abin mamaki ko? Duk yadda ya so da ta ci ta gaza cin abinci. Shi ko ya ci abinsa, daga nan ya ɗauke ta kai tsaye yana yin bedroom da ita. Yana faɗin, "Zo mu je, yau daren na musamman ne, mu je Mrs. I ta ji da Mrs. I ɗinta." ‘Yar dariya kaɗan ta yi, wacce kawai ta yaƙe ce, don ita kaɗai ta san kalan gashin da take amsa daga cikin zuciyarta ‘yan kwanakin nan. Sosai suka raya daren da tsaftatacciyar soyayyarsu mai rai da lafiya. Washe gari ma haka ta tashi da yanayin mutuwar jikin nan, har yake tambayar ta ko dai cikin ne ke sanya ta jin haka, sai kawai ta faɗa jikinsa. Tana sakin kukan da duk idan ta yi, ji yake tamkar yankar zuciyarsa ake. Ko a wurin aikin da ya fita wanda yau ne ya dawo, bini bini ta kira shi, ta ji wai ko lafiyarsa ƙalau. Sai kuma ta kara wayar da cikinta, ta ce motsi yake, shi ma yana son ya ji sautin bugun numfashin abin shi. Yakan yi dariya marar sauti ya kashe wayar kawai. Duk ya yi wanda ya kalle sa da wannan murmushin yake kallonsa. Duk wasu shaidu kuwa ya gama tattare abinsa wuri guda. A ranar ya tafi da su gidansa bayan ya biya ta wurin ofis ɗin DSP, inda DSP ɗin ya sake gargaɗansa akan ya janye batun case ɗin nan na yarinyar ma da bata raye, bare a yi shari'ar har gaskiya ta yi halinta, mai ita ya ɗauka. Kai a ganinka kenan, ni barazana wa mutuwata ba baƙon abu ba ne a wurina, don ba jiya ba ba yau ba, na saba fuskantar barazana daga wurin mutane mabambanta. Don haka tun da har na riga na fara aikin nan, nake ga babu barazanar da ta isa sawa na janye batuna akan masu gaskiya, sai ko in mutuwa na yi, bi ma'ana kuka sanya aka raba numfashina da gangar jikina. Sai kuma ya ɗan dakata tare da fesar da numfashi. Sai dai kashe ni a tafiyar ba shi ke nufin kawo ƙarshen azzaluman mutane da gurɓatattun jami'ai irin ku ba sa. Akwai su, akwai su, akwai dubunsu masu zuciyar lu'u-lu'u da ɗanyen gwal. Duk da shi baya da runduna ko ayari domin kawar da magauta azzalumai, amma a ko'ina bila adadin wannan Kamal ɗin da ke tsaye gabanka har abada shi kaifi ɗaya ne, kamar yadda zafin kansa bai taɓa barin ya aikata ba daidai ba. Kashe Kamal kuma na nufin kun gayyato ma kanku da kanku ne goron gayyatar tonuwar asirinku da mutuwarku ne a wurin AK. Tabbas sai a yanzu na fuskanci komai. Malam Kamal, ka ce ashe ninkin ba ninkin kuɗaɗen da muke amsa daga mataimakin gwamna fiye da hakan shi kake amsa daga wurin babban crime irin wannan tantirin AK ɗin. DSP ya faɗi yana wani shafar munafikin ƙasumbarsa da ƙaton cikinsa da ke rawa shi ma. Sai kuma ya kece da wata kalar dariyar. Yana furta, ashe dai masu fatar akuyan yawa gare mu. Kawai ka faɗo cikin mu kai ma sunanka yayi shura da kauri a baki ɗaya jihar Kano har ma da kewayenta, Kamal. Idanunsa ya rumtse da ƙarfin bala'i tare da bugar teburin gaban DSP. Cikin ƙarajin murya ya furta, har abada in ban yi adalci wa ƙasata da kuma aikina a matsayina na jami'i ba, zuciyata ba za ta taɓa samun nutsuwa ba. A yayin da na buɗe idona na kalli ana aikata wani ɓarna, kasa cin abinci nake, haka kuma kasa barci nake. Ni ban yi kama da jami'i ɗan rufe ido ba, ni ɗin karan tsaye ne wanda baya lankwasuwa ta daɗi sai an ci kashi. Domin duk wanda ya yi ko yunƙurin lanƙwasa shi ne, to ku sani gefe da shi akwai gidan da ke da baibaye da shi domin ba shi kariya daga gurɓatattun ƙasa irin ku. Waye shi? DCP ya tambaya. The man who cannot die, AK Eagle, mutumin da baya mutuwa, haka baya da tsoro, domin shi kansa tsoro AK firgita shi yake. Yana faɗin hakan ya fice a mugun fusace, yana banko masa ƙofar ofis ɗin. Wata mahaukaciyar dariya DSP ya saki, bayan ya yi ya gama kana ya ɗauki wayarsa, ya ɗan yi waya mai tsayi kana ya ci gaba da dariyarsa, yana barin ofis ɗin shi ma. A daren ranar, suna kwance da misalin ƙarfe 2n dare, ta ji ya farka a firgice, wanda ita ma hakan ya sanya ta farkawan a tsorace.
Don dama duk a tsoracen take. Cikin muryar bacci da kuma tsoro ta ce, "Miss I, lafiyanka kuwa?" Ta tambaya. "Mrs. I, na jiyo ƙarar buɗe gate ne. Gate kuma da daren nan, ko dai kunninka ne? To ina baba mai gadin yake?" Ta yi maganar a sukurkuce don duk ma ta rasa gane kanta. Jikinta kawai rawa yake mata. Ta ce, "Don Allah, kar ka fita, ka san da me suka zo ne? Kawai ka kira jami'an ku su zo. Amma kai kar ka fita, Yaya Kamal. Kawai mu buɗe ƙofar baya mu gudu." Mrs. I, ina son ki sanya wannan yaƙinin a ranki cewar har gaban abada matsoraci baya taɓa zama gwani. Don haka zan fita, duk abin da zaki ji kar ki yarda ki fito, ko don wannan ya rayu. Ya faɗi yana ɗora hannunsa akan cikinta. Daidai da ɗora hannunsa akan cikin, daidai da motsin da cikin ya yi. Riƙe shi ta yi tana maƙalƙale shi, tana kuka sosai. Don Allah kar ka fita yaya, tsoro nake ji. An haife ni ne ba don na ji tsoron mutuwa ba, Mariyatu. An haife ni ne domin kawai ƙarshen bara gurbin cikin al'umma. Ki sani kowanne zaki mafarauci ne a dawa yayin da aka shigo gonarsa. Ina son kowanne irin tsoron da ke ranki ki kawar da shi, domin ni Kamal Rano ba matsoraci ba ne sam, ban ma haɗa hanya da tsoro ba, bare na sanya kalansa ko kamanninsa suke. Har abada ina son ki kasance jarumar mace, ko bayan babu raina, Mrs. I. Ya faɗi hakan yana rungumo ta jikinsa da ƙarfi. Ajiyar zuciya dukkaninsu suka sauke, zuciyoyinsu na bugawa. A hankali kuma ya sake ta, yana sakin wani murmushin da tunda take da shi bata taɓa ganin yayi irinsa ba, wanda ya yi mai kyau kamar na yau ɗin ba. Sake faɗawa jikinsa ta yi, hannuwanta na rawa ta sake rungume shi ƙam, bakinsu ta haɗe guri guda, inda take jin numfashinta na yin sama-sama. Da sauri ya janye ta a jikinsa yana fita. Numfashi mai ƙarfi ta sake lokacin da ya fice a bedroom ɗin. A hankali ya fito ya soma tafiya cikin sanda. Ga mamakinsa duk sai ya tarar an kashe duka bulbs ɗin gidan har zuwa lungu nan da ke bakin gate. Can ya hangi mai gadinsa kwance cikin jini, ga kuma karensa da ke a ɗaɗɗaure bakinsa rufe da sellotape. Motsi ya ji a ta gefen shi da babu hasken bulbs a wajen. A hankali ya maida dubansa yana ƙurawa gurin ido sosai. Inuwar mutum ya gani tsaye a wurin. Da sauri ya waiga ɗayan gefensa, sai kuma ya hango ɗaya inuwar mutum ɗin. Da baya da baya ya yi hanzarin komawa ciki, da sauri ya shiga bedroom ɗinsa. Hannuwansa ya sanya yana janyo wata drawer, ya ɗauko bindiga a ciki, ya maida durowar ya ɗago yana gyaran riƙon bindigunsa. Jikinta ne ya shiga wani kalar rawa lokacin da kunnuwansu suka fara jiyo musu ƙarar harbin bindigunsu. Ko da wasa kada ki sake ki fito, ko da wasa ba zan taɓa barin su su shigo ciki ba. Kin ga wannan ƙofar bulletproof ce, harsashi baya fasa ta. Ki rufe ko ina, ko da a ce sun yi yunƙurin harbi ba zai fasu ba. Kowaye ya ce ki buɗe mara kar ki yarda ki buɗe, idan har ba ni ba ne. Daga haka ya janye ta a jikinsa yana barin bedroom ɗin. Ita kuwa durƙushewa ta yi a wurin tana sakin kuka sosai. Riƙon bindigarsa ya gyara, nan fa ya shiga sakin harbi ta kan mai uwa da wabi, haka ya shiga harbin nan. Nan suka shiga musayar wuta shi da ɓoyayyun mutanen da duka jikinsu yake rufe. Ganin yadda Kamal ke zubar musu da yara ne ya fusatar da ɓarayin nan. Nan fa cikin tafasar zuciya suka shiga kaima daga inda yake laɓe harbi, shi ma a fusacen ya fito. Daidai da wani daga cikin mutanen ya samu nasarar harbinsa a gefen ƙirjinsa. Cikin haushi da ƙunar zuciya ya yi gaba da gaba da su yana fuskantar su. Chuck ya tsaya ganin fuskar Miles, babban yaron AK, wanda daga Arms sai shi a matsayi. Kafin ya dawo daga cikin duniyar mamakin, ya sake jin saukar wani harbin a cikinsa. Sai kuma aka shiga harbin nasa ta tahu ta tahu har wajen sau biyar zuwa shida. Ƙarar azaba da raɗaɗin ratsa harsashin jikinsa Kamal ya sake, wanda karaf a cikin kunnuwan Mariya. Ɗan cikinta ne ya yi wani kalan motsawa yana mata tambulan a ciki, tamkar wacce aka zabura kuma ta miƙe tana ɗaukar wani shiraminta ta lulluɓe jikinta. Kai tsaye inda ta ga ya ɗauki bindigar nan ta nufa. Guda biyu ta ɗauka, dama da hagu, tana buɗe ƙofar. Babu tsoro ko jimamin mutuwa ta ratsa ta cikin falukan gidan, tana yin waje. Duk da wanda ta haɗu, harbinsa kawai take idanu rufe. Don ita kanta ba za ta ce gasar da ta iya harbin ko take harbin ba. Ta san dai kawai zuciyarta ta farfasa yake, yana mata ƙuna sosai. Haka cikin wani kalan salo, tamkar wata soldiya take harbin duk wanda ta ci karo da shi. Kamar daga sama Kamal da ke kwance cikin jini ya runtse idanunsa cikin azaba, yana jijjiga kansa. A'a, a'a, no aini, no Mrs. I, karki, kada ki koma. Ya faɗi da ƙarfi sosai. Ina ko jinsa ba ta yi, harbi kawai take, Kuma idan ta yi harbin ba ta taɓa gota seti. Ragowar mutane ukun da suka saura ne suka ɗiba a guje suna barin gidan a 350. Na ƙarshen ta kai harbi a ƙafa, nan take ko ya zube yana kururuwa. Bindigogin hannunta ta zubar, wani kalan jiri na ɗibarta, ta isa gabansa ta zube. Wani irin kuka ta saki ganinsa cikin jini kwance, jikinsa ta faɗa tana sake fashewa da wani sabon kuka.
Sai da na ce kar ka yi, kada ka fita, amma ka ƙi sauraro na, Miss Ain. Kalla ka gani, sun cutar min da kai. Jikinka yana zubar da jini Ain, bara na kira doctor.
Hannuwanta ta ji ya damƙa tare da girgiza kansa, tare da jan numfashi da ƙyar yana faɗin, "No, ba buƙatar hakan Ain. Sun riga da sun harben, sun gama illata min rayuwa. Na san ba zan rayu ba, amma ki yi haƙuri. Zan tafi ba tare da na ga gudan jini na a duniyar nan ba. Zan mutu ne da son ku da ƙaunar ku duka ku biyun." Ya faɗi yana mata nuni da phone nashi. Da sauri ta miƙa mai bayan ta cire daga security da ya saving da sunanta. Cikin wannan ƙarfin halin ya haɗa musu connect shi da AK da kuma Z Suraj. Wata magana suka tattauna sosai. Daga haka yana rungume ta a jikinta ya furta, "Kar ki bari Little Kamal ya yi kukan maraici. Ki tsaya masa tamkar yadda uba yake tsaya ma 'ya'yansa. Duk da na san ban tafi na bar baya lusara ba, baya jaruma na bari."
Sai kuma ya saki zancen yana ɗaukar kalmar shahada. Z Suraj ne cikin ƙarajin da ya fi kama da na tashin hankali, ya shiga furta, "A'a, a'a Kamal, kada ka tafi, kar ka yi mana haka, insha Allah ma za ka ga gudan jininka, za ka rayu da shi, ba za ka bar mu ba Kamal Yusuf Rano."
Ina, sai dai har mai afkuwa ta riga da ta afku, domin kuwa maganar nan ta kullu nafsin za'iqatil maut ta tabbata akan wannan bawa nashi wato Kamal Rano. Wani kalan ihu Mariya ta saki tana faɗawa jikinsa, ita ma nata numfashin na tafiya yana barin jikinta. Ɗip ɗip, ƙaran datse kiran da AK yayi daga can. Z kuwa da suke gari ɗaya a wani kalan mugun guje fice, duk da yadda dogarawan gidan sarautar suka so hana shi fita. Amma kallo ɗaya ya wurga musu suka bashi hanya. Wani kalan gudu na tashin hankali yake, tamkar wanda ya samu cutar taɓin hankali, don har tashi sama yake. Ta inda Allah ma ya taimake shi shine cewar dare ne ba rana ba. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi a gidan. Kusan tare suka shigo shi da jami'an da ya kira a hanyarsa na zuwa. Tun daga bakin gate na gidan suka fara cin karo da gawawwaki. Haka har suka dire ga Kamal ɗin da ke kwance babu rai a jikinsa, da kuma Mariya, da ita ma dai babu numfashin tattare da ita. Cikin hanzari suka raba Mariya da jikin Kamal, nan aka tattara su zuwa asibiti domin duba lafiyarsu. Duk da cewar sun san Kamal ɗin ya riga da ya mutu, amma dole a matsayinsa na jami'i a duba ainihin abin da ya faru da shi, duk da sun san abin da ya faru, ga nan alamar hakan. Baki ɗaya su kuma waɗanda suke kwance aka kwashe su ana zuba su wata motar na daban. Baki ɗaya suka tattara bindigun su Kamal ɗin da ma na sauran 'yan ta'addar. Bayan isan su hospital, duk wani bincike da ya danganci kes ɗin mutuwar sun yi. Kan Mariya suka koma, duk wani taimakon gaggawar da ya kamata sun mata, amma bata farfaɗo ba. Cikin ƙanƙanin lokaci 'yan uwan su Kamal daga Rano suka cika hospital ɗin tare da gidan shi. Kukan nadamar wofantar da shi kuwa sun yi har ba adadi. Ga kuma halin da Mariya take cikin rashin farfaɗowanta. Haka suka tattara suka koma ana barin mamanta tare da ita. A gidansa aka yi mai wanka, bayan an sallaci gawar Kamal, haka aka miƙa shi gidansa na gaskiya. Bayan mutane sun dawo daga makabarta, haka zaratan matasa suka rinka shigowa cikin gidan suna gaisuwar Kamal, ciki kuwa har da jami'ai abokan aikinsa. DSP da ya zo haka ya zube gaban ƙwarya-ƙwaryar cikinsa, yana matsan hawayen munafurci.
Allah ya ji kan Kamal, yaron kirki da shi wallahi. Kai duk wanda ya kashe wannan yaro, Allah dai ya toni asirinsa cikin gaggawa.
Daga cikin zuciyarsa ya yi saurin cewa Yasin ba amin ba. Haka aka ci gaba da karɓar gaisuwar Kamaluddin bawan Allah. Daga ko'ina daga kowace duniya, yabo ne kawai ke tashi akan Kamaluddin ɗin. Kasancewar shi mutum ne shi na mutane, babu ruwansa da girman kan nan irin na matasan yanzu da suke ɗora ma kansu da zafi. Don Malam Bahaushe kan ce, kowa ya ɗebo da zafi to bakinsa, tabbas wannan haka yake. Haka dai Kamal ya ringa shan yabo daga bakunan mutane mabambanta, musamman ma talakawan da yake shige musu gaba, yayin da wani iftila'i ya afka musu. Rayuwa kenan, in ka yi da kyau kanka, haka zalika idan ma akasin hakan ka yi, kanka ne. Kamal kam sai dai mu ce alhamdulillah, ya samu tarin shaidar mutane, sai fatar hamdala kawai. Kuka kuwa jama'a da dama sun yi kuka iyaka kuka sosai. Kakarsa iya Inno sai kuka take, cikin kukan take furta,
Allah ya ji kanka Kamalu Kamaluddin.
Mutum mai daraja da kamala, mai halin dattako da ban girma. Allah sarki, Allah bai yi zan rayu da kai ba Kamal, amma insha Allah zan rayu da abin da ka bari a duniya Kamalu.
Ta yi maganar tana shaftar ruwan hawaye mai tafe da majina. Sai da Mariya ta yi kwana 5 kana ta farfaɗo. Wannan karon mikin da ya yi mata tsaye a rai shine ya fara faɗo mata. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.